Dr. Romance kashi na 17. Washe gari da gudu Dadi ya fita da kayan, kai tsaye ya biya gidansu ya ɗauki matar yayansa da yayansa suka tafi kai kaya. Kasancewa Gwaggo ta san da zuwansu ta sa aka kama mata kajinta guda uku aka yanka su ta soya musu, sai kuma ta yi musu miyar tumatir ta tsinduma ta a ciki tare da farar shinkafa. Su Dadi kam sun ci babu laifi, amma kafin su isa gidan Gwaggo sai da suka biya gidan Inna. Bayan sun gaisa suka gaya mata gidan Malam Musa za su je, don har ta ga kayan auren ta dinga sa albarka. Aiko sun ci sun ƙoshi sun sha ruwan randa ƙasa mai sanyi. Hassatu kam ba ta ƙauyen don ta je ƙauyen da ke kusa da su mai suna Jibga. Bayan ɗan wani lokaci suka yi mata sallama suka fita. Inna ma bayan sun koma suka yi mata sallama. Dadi ya sa aka buɗe boot na motarsa aka ciro masa buhun shinkafa da su man gyaɗa aka shigar da su gidan. Aiko ta yi godiya ta sake sabon kuka, haka dai suka tafi suka bar ta tana musu godiya. Biki ya rage sauran kwana 3, Momi babu zama, ita kuma Nur tana can makarantar Falmata, Mahabub kuwa suna ta shirye-shiryen buɗe sabon hospital. A taƙaice ma ya yi busy sosai. Tuni an je an gama shirya komi na gidan da Dadi ya ba Mahabub da ke Sabon Titi. Masha Allah komi ya tsaru. Sannan kowane ɓangare babu abin da aka bambanta. Sai dai Momi ta bambanta da kayayyakin da ta siyan wannan na maƙudan kuɗi. Duk da haka dai kayan ɗakin Hassatu babu makusa, kasancewa ciki da falo gini ne an yi shi kamar na Turawa sai babban falo. Amma fa ɗakin Nur ya sha kayan alatu har da frame na hoton Mahabub wanda Momi ce ta ba da wani hotonsa aka mayar da shi babba. Sannan falon kowacce akwai TV, haka na Hassatu ma. Washe gari gidan Momi ya fara cika. Dole ta sa lambar Oga a blacklist don idan har yana kiranta komai yana iya faruwa. Ta yanke shawarar bayan biki za ta gabatar masa da uzurinta. Nur kam ta sha gyara kuma ta sha ƙamshi. Wani babban akwatin Momi ta cika mata da English wears masu masifar ɗaukan hankali don duk cikinsu babu na arziki, har da wasu tarin turaruka da na gogawa a mara da kuma na shafawa a ƙirji da na wanka. Tun yau aka fara gabatar da wasanni don nuna farin ciki, Dadi bai hana ba don ya lura da Momi neman magana kawai take. A taron an rarraba warmers masu masifar kyau, babu yara babu manya. Washe gari aka yi walima da sa lalle. Shimfiɗa babu ƙarya an sha kyaututtuka don wasu kayan a bag aka dinga rarrabawa, wasu kuma ɗauke da hoton Rufaida yogurt da kuma maficai da jug masu kyau mai murfi da kuma meat pie, donut a cikin leda. Masha Allah kuwa sai san barka. Kun san jama'a ana so a ga an yi bushasha, aiko labarin walima da fati wanda suka ji jiya ya karaɗe duniya har kafafen sada zumunta. Washe gari ta kama Juma'a, shi kuma suka yi Mother's Day. Wannan iya Momi ce da ƙawayenta, iya kuɗin kek ɗin ma da aka yi isassu don aƙalla ta kashe ya ninka sama da 200K akan zallan kek banda kyaututtukan da ta rarraba ga wasu fitinannun ɗinkuna da ta yi. Kowa ya ga Momi sai ta burge sa, ta fito kamar ba ita ce uwar ango ba, ta yi cas da ita. Tsabar cusa takaici ta dinga sa a status da turawa Dadi da Oga. Duk kayan da ta cire ta saka sai ta yi hoto. Amarya kam ta sha kyau, hannunta sun sha lalle baƙi da ja. Ƙauye tun ranar Laraba Hassatu ta dawo ƙauyensu, sai dai irin zumuɗin da amare suke babu Hassatu a ciki don har wasan ƙasarta take babu abin da ya dame ta. Ranar Alhamis kuwa dandalin wasa ta buɗe a waje da Gwaggo ta ce a cikin kayan akwatinta a raba biyu a tafi mata da rabi, Malam Musa ya ce bai amince ba. Dole a tafi mata da su duka saboda mijinta ya gani, kuma birni ba kamar ƙauye ba ne. Da gudu wata yarinya ta shigo tana mutsutsuke ido. Gwaggo ta dube ta ce, ke lafiya? Yarinyar ta ce, Hassatu ce ta karɓe min cokalin wasa na. Gwaggo ta samu ta lallaɓa yarinyar suka rabu lafiya. Daren Juma'a Gwaggo da Malam Musa suka zaunar da Hassatu suka yi mata nasiha game da zaman aure da duk abin da ya danganci zaman haƙuri da sauransu. Tunda ta ji an ce birni za a kai ta take ta murna har da cewa ai ko Gwaggo zan dinga tara miki ƙanzon abinci. Duk abincin da na ci sai na rage na busar da shi in kawo miki. Malam Musa ya ce, Hassatu ki natsu, ba shi aka ce ki yi ba. Haka dai suka dinga mata nasiha duk da yawan shiririta irin tata. Kano washe gari gidan Dadi ya ɗauka duk tunanin Mahabub ba shi da abokai, sai dai ga mamakinsa nan ya ga manya-manyan motoci suna fakin. 'Ya'yan manya ne suka dinga fitowa daga cikin motocin, kowanne cikin shiga ta alfarma, har abokin faɗansa Amjad ma ya zo gidan Dadi. Kafin su tafi ƙauyen su Hassatu sai da aka shirya musu liyafa ta manyan mutane. An ci an sha an yi hamdala, ɗaurin auren Nur aka fara. Sannan suka ɗunguma zuwa ƙauye, kowanne fuskarsa sanye da face mask. Dubun al'umma suna mamakin auren mata biyu da Mahabub zai kuma a rana ɗaya, sai dai ba su da amsar tambayar su, haka suka ja bakinsu suka yi shiru. Lokacin da suka isa ƙauye motocin da aka jera har da securities guda Dadi ya ɗauko don gudun ɓarna. Motoci sun kai guda 50 kuma kowacce cike take da mutane in ka cire wanda Suka hayo motar haya suka zo ƙauye, sai dai mutanen ƙauye sun nuna hali, don har da masu ta iyaye suka dinga leƙowa suna kallon motoci da ke jere. Sai dai gurin babu wargi, domin kuwa securities ne a tsaye hannunsu riƙe da zabgegiyar bulala, haka yasa kowa ya saita natsuwarsa. Bayan an ɗaura auren Hassatu da Mahabub aka shimfiɗa manyan tabarmi wanda manyan baƙi suka zauna. Ba kowa ba ne ya iya cin shinkafar da miyar da aka kawo. Bayan ɗaurin aure wasu motoci suka zo daga baya na ɗaukan amarya. Sai dai fa amarya ta ƙi amincewa ta fito a tafi da ita, ta riƙe ƙafan Malam Musa da yake ta faman ba ta haƙuri da nasiha akan ta bi mijinta. Da ƙyar aka ɓamɓare Hassatu daga jikin mahaifinta aka saka ta a mota da sauran matan gari. Nan har da Inna. Malam Musa ya hana a tafi da wata ƙawarta ko da guda ɗaya don ya san zuwan ba zai haifar ma da ɗa mai ido ba. Sannan a hankali mota suka dinga fita a ƙauyen. Lokacin an yi sallar la'asar, su ma sai da suka yi sallah suka tafi. Ƙarfe 6:30 suka isa Kano Sabon Titi, anguwar Mahabub kenan. Da shigar mota amarya gida ya cike da 'yan kawo amarya Nur. Nan fa aka fara kallo tsakanin 'yan ƙauye da 'yan birni. Wata ma daga cikin mutanen ƙauyen hijabinta kamar an ƙwato daga bakin kura, wata takalmanta a hannu haka ta fito. Wata ko kayan ma haɗin bauta ne. Dangin Nur na ta zuba idanu don su ga wacece amarya amma ba su ganta ba har aka gama shiga cikin gidan. Dukansu masu kawo amarya Hassatu ba su san inda za su saka ta ba, don haka suka fara tambayar ina za su saka ta. Inna ta ce, bayan Allah, ina ne ɗakin amarya? Momi ta fito yanzu tana sanye da wani ratsatsen lace wanda ta yi wani ɗauri na rashin mutunci. Ganin Inna ya sa ta faɗaɗa fara'arta tare, oyoyo Inna, ya hanya? Inna ta amsa cikin sakin fuska kafin ta ce, ɗakin amarya za ki nuna mana. Momi ta raka su har cikin ɗakin ta nuna musu komi, ta fito suka koma ɗakin Nur. Momi ta ce, wallahi Nur, kar ki raga wa yarinyar nan ko kaɗan. Nur ta kaɗa kai tana zaune duk jikinta ya sanyi. A can ɗakin amarya Hassatu iyaye suna zaune, wasu sun shiga toilet da karambani suka kunna famfo suka yi alula. Sannan suka taho suka fara kabbara sallah, haka dai suka kammala. Wani irin juyi Hassatu ta yi akan lallausan gadonta tare cewa, duniya sabuwa, wayyo daɗi, wayyo ni birni. Kowa sai dariya ke, suna ce mata ta natsu ta daina yawan magana. Haka ta ɗan yi shiru suka tursasa ta ta yi sallah, aka kawo musu abinci daga ɓangaren Momi. Dan da ta ɗau alwashin ko ruwa ba za su sha ba, sai gashi ta sa an kawo musu abinci daga cikin darajar Inna. Sun ci sun sha abincin birni ya bugun buga musu capacity, don har ana faɗa akan nama. Bayan an yi sallar isha'i kowa ya kwanta, wasu a saman bed wasu kuma a saman kafet. Tun bayan da oga ya dinga gwada lambar Momi ya ji ta a kashe hankalinsa ya mugun tashi. Duba da zumanta da ya ɗanɗana mai masifar daɗi, yanzu kam ya daina jin ta gaba ɗaya illahirin karuwan da yake mu'amala da su baya samun masu ɗanɗano kamar na Momi, don haka ya shiga damuwa sosai. Tura mata text ta WhatsApp, hidimar biki ya hana ta ɗaga waya ko shiga wata kafar sada zumunta. Zuwa dare can Momi da ƙawayenta suka wuce gidanta. Masha Allah, ko daga cikin ƙawayenta idan ka gansu ka san manyan mata ne da suke ji da naira. Shafin hira suka buɗe, kowacce tana faɗin abin da ta mallaka a zamanta da mijinta. Jikin Momi ya sanyi sosai saboda a iya zamanta da Daɗi ko gida bata mallaka ba balle fili. Suna ta daɗa lissafin abubuwan da suka tara kamar su dukiya da gwalagwalai. Lokaci ɗaya ta ji soyayyar oga ta sake samun muhalli a zuciyarta. A can ɓangaren Daɗi da Mahabub da manyan abokansa ana can ana shagalin bikin buɗe sabon hospital wanda Momi ta san da labarinsa amma bata ziyarta ba ko me dalili oho. Suka ce si suke buƙata. Momi ta je ta ɗauko babban flask na ruwan zafi da kwalin Lipton da kyawawan cups da kuma gwangwanin madara babba da Bournvita da kuma butter da bread. Wata daga cikin ƙawayen ta ce, banda na gaji da na soya ƙwai, kin san biredi baya shiga idan babu ƙwai. Momi ta sauka ta je ta soyo musu kusan rabin crate ta kawo da plate ta ajiye musu. Haka suka dinga wandaƙa da madara da komi. Kankace me madara ta kusan ƙarewa. Momi kwanciya ta yi bayan ta sauya kayan jikinta ta ce idan sun gama su mayar da kayan. Tun bayan da aka kawo amare babu wanda ya ga idon Mahabub saboda cikar da mutane suka yi a ɓangarori biyu. Ko gida bai shiga ba, a gidan abokinsa Amjad ya kwana. Washe gari da asuba bayan sun yi sallah bacci ya koma don ya yi mugun gajiya. Ƙarfe 9 na safe suka tashi daga bacci, sai dai babu wani abin da zai ci. Shi kan baya breakfast da abu mai sanyi ko da me. Haka ya sa ya yi wanka ya shirya cikin sabuwar shaddarsa mai ruwan peach color, sai walwali take, ya ɗaura hula a kansa. Masha Allah, Mahabub ya yi kyau sosai don ya fito a asalin sunansa na ango. Sallama ya ma Amjad sannan ya fita. Kai tsaye restaurant ya wuce ya ci abinci don rabonsa da abinci tun jiya da rana saboda hada-hadar hidiman biki da kuma gurin buɗe hospital da suka yi. Tunanin inda ya kamata ya je ya fara yi don baya ƙaunar ya je gidan Momi ya ga tarin mutanen da yake jibge.
Daga ƙarshe dai gurin hutawa ya nufa. A can gidan amare, bayan mutanen ƙauye sun yi wanka, Daɗi ya sa aka aika musu da breakfast mai rai da lafiya. Suna gama ci suka fara shirin tafiya gida. Hassatu ta ce ita ma za ta bi su. Nan dai Inna ta dinga mata nasiha. A yau ɗin ma Momi ta dawo gidan, suka yi sallama da su Inna. Daga nan Daɗi ya sa mota ta ɗauke su zuwa ƙauye. Hassatu ta yi kuka sosai, ganin babu mai rarrashin ta yasa ta yi tsit ta hau wuri-wuri da idanu.